السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna saurare na ne ni wato ainihin Rashid bin Alkasim, wanda wasu suka fi sani da wato ainihin Asadul Islam. Ina tare da ku ne a wannan daidai wannan lokaci domin yin sharhin wasu bayanai kamar yadda suka tattaso. A kwanaki, ko in ce 'yan kwanuka 2 da suka gabata, na yi bayani a shashin intanet, shashin Facebook, akan cewa babu nassi da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce wanda yake nuna cewa wanda ya kashe kansa wato ainihin kafiri ne. Na sha martani da raddi ta fagage da yawa. Daga ciki akwai wanda suke kiran mu jahilai, mu koma makaranta, saboda kasancewan abin bai wato ainihin yi musu daɗi ba, saboda sun abin da suka sani shine abin da suka sani. To amma abin da nake so su sani shine al'ilmu katurab, wato shi ilimi kaman ƙasa ne, kuma ilimi kogi ne. Abin da ka sani shi kake hukunci da shi. Amma duk abin da zaka faɗa, kafin ka yi magana akai ya zamanto kana da hujja daga a cikin wato ainihin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan ne nan ne manhajut talaqqi, nan ake an so maganganu ai hujja da su. To abin da yasa na yi wannan, na ɗauko wato na samu dama dan in wannan bidiyo, na yi ne saboda ya zamanto cewa mutane su yi takatsantsan wajen shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Abin da ya taso da wannan magana shine abin da ya sa shine wato an samu wata yarinya ta kashe kanta wacce take a jami'ar ABU Zaria, wanda wasu suka dinga kafirta ta, suna kafira kafira. To yana da kyau mutane su yi takatsantsan. Abu biyu Allah shi wato ainihin Allah kadai shi ke da hukunci akan abu biyu, mutum bai shiga ya hukunci, shine hukunci akan halal da kuma haram. Duk abin da aka ce halal ne, to Allah kadai yake da wannan hukuncin ya halatta, yake da iko. Wanda kuma yake haram ne, Allah kadai yake da iko ya haramta. Saboda haka dan adam bai da wannan. Kuma dole kai idan ka halarta, to ya zama ka zauna ne a makofin Allah madaukakin sarki da manzon Allah, kuma za ka tsaya a gobe kiyama kai bayanin akan abin da ka tabbatar da halaccinsa ko haramcinsa. To saboda haka zan tabbatar da jahilcin wasu mutane da kuma fahimtar wasu mutane akan cewa wanda ya kashe kanshi kafiri. Amma abin da nake so jama'a su fahimta, ga wani littafi mai suna Jami'u Ahkamis Salah, shi kadai ne zan istidlal da shi, saboda bana so bidiyon ya tsayi. A wanda jama'a ya kamata su farga, su daina shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Menene hukuncin wanda ya kashe kansa? Shin kafiri ne ko musulmi ne? To za mu ji bayani daga wato ainihin babban manyan malamai dangane da wato ainihin wannan matsala. Na farko dai shine malam ya kafa babi mai suna as-salatu ala qatil nafsi, wato ainihin sallah akan wanda ya kashe kansa. To malam sai ce zahaba ba'du ahlul ilmi ila anna qatil nafsu, cewa wasu ma wato ainihin ma'abuta ilimi sun tafi akan cewa wanda ya kashe kansa, almuntahiru, la yusalli alaihi bi da'awa annahu kafira. Aka ce wai ba za a yi masa sallah ba saboda da'awar da suke cewa wai kafiri ne. Mukhallidun finnar, mai dawwama ne a cikin wuta. To wa qad istadallu li zalika bi ba'd al ahadisi allati yuhamu zahiruha. Sun yi wayanda suke cewa wanda ya kashe kanshi kafiri ne, suna kafa hujja ne da hadisin da suke yin wahami a zahirin hadisin, bima zahabu ilaihi wa min hazil ahadisi, akan abin da suka tafi akan wannan hadisi. To gashi nan a hadisan da suke kafa hujja da shi suke cewa wanda ya kashe kanshi kafiri ne. To da abin da zaka faɗa ya zamanto kana waiwayan salaf, su ne waɗanda suke mana sharhin bayanai akan abin da ya shafi Qur'ani da Sunna. Sai ce ga hadisi na farko da mutane suke kafa hujja da shi akan cewa wanda ya kashe kanshi kafiri ne. Hadisi na farko shine an Abi Hurairah, wanda hadisin da aka samo shi daga Abi Hurairah, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man qatala nafsahu bi hadidatin, annabi ya ce duk wanda ya kashe kanshi da wato ainihin ƙarfe, to fa hadidatuhu fi yadihi, to wannan karfan zai zauna a hannu, zai riƙe ta a hannunsa ranar alkiyama, ya tawajja'u biha fi batnihi, zai dinga burma ma cikin shi a ranar alkiyama, fi nari jahannama, yana cikin wutan jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, yana dawwama mai dawwami a cikin wutan jahannama. Wannan shine hadisi na farko. Wa man sharaba, a cikin ci gaban hadisi ya ce wa man sharaba samman, Duk wanda ya sha wato ainihin summan, duk wanda ya sha wato ainihin guba ya kashe kansa, ma'ana kaman poison kenan, to faqatala nafsuhu, sai ya kashe kansa, fa huwa fi yatahassahu fi nari jahannama khalidan fiha abada. Za a ɗauko poison ɗin a ranar alkiyama, zai ta ɗirka ma cikinsa, yana mai dawwama a cikin wuta. Wa man taradda min jabal, aka ce duk wanda ya gangaro daga saman dutse, ya jeho kansa daga saman dutse, a faqatala nafsuhu, sai ya kashe kansa, to fa huwa yataradda fi nari jahannama, zai ci gaba da gangarowa a wutan jahannama, yana faɗuwa, khalidan mukhalladan fiha abada, yana mai dawwama a ciki. Wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan shine hadisi na farko da mutane suke kafa hujja cewa duk wanda ya kashe kanshi kafiri ne. Sannan abu na biyu, hadisi na biyu da suke kafa hujja da shi shine daga Sabit bin Dahak a Ansari. Hadisin da aka samu shi daga Sabit dan Dahak da Ansari, ya ce daga manzon Allah qala, ya ce man qatala nafsahu bi shay'in, duk wanda ya kashe kansa da wani abu, azabahu Allah bihi fi nari jahannama, Allah zai masa azaba da wannan abin da ya kashe kanshi a wutan jahannama. Wannan shine hujja na biyu akan cewa wanda ya kashe kanshi suke cewa kafiri ne. Hujja na uku da suke kafa hujja da shi shine an Hasan qala, daga Hasan ya ce haddathana Jundub radiyallahu anhu fi hadha almasjid, Jundub ya ba mu labari a wannan masallaci, fama nasina, ban manta da abin da ya faɗa ba, wa ma nakhafu an yakdhiba Jundub, kuma ba ma tsoron a ce Jundub zai karya alan nabi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah. Qala, sai ya ce kana bi rajulin jarah, wani mutum aka ce yana da wato ainihin ciwo, fa qatala nafsahu, sai ya kashe kanshi saboda zafin ciwo. Ana cikin haka faqala, sai Allah madaukakin sarki sai ya ce badarani abdi bi nafsihi, dan wato ainihin bawa na ya mun gaggawa da kansa ya kashe kansa, haramtu alaihi aljanna, na haramta mishi aljanna. Wannan shine hadisi uku da mutane suke kafa hujja akan cewa wanda ya kashe kanshi kafiri ne. To amma alal haqiqa ya kamata mu wayo manyan malamai na hadisi akan tabbacin wannan magana haka yake ko ba haka yake ba. To saboda haka ba a ɗauko hadisi ko aya a yi mata hukunci kada'an ba tare da an waiwayi manyan malamai akan magabata akan menene fahimtar su akan haka ba. Dai idan ka ce za ka yi haka za ka hallaka. Allah ta'ala ka shirya da mu. Sai ce hazihi ba'd al ahadith allati tamassaka biha al qa'iluna bi adami salati ala al mayyit. Wannan shine hadisin da wasu suka riƙe shi akan cewa ba za a yi ma wanda ya kashe kansa sallah bidawa annahu kafirun mukhallid mukhallidun nari, aka ce wai kafiri ne wai zai dawama a wuta. Sai ce wa qad ajaba al ulama'u an hazihi al ahadith, sai ce wasu malamai sun ba da amsa akan wa'innan hadisan. To qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi, idan aka ce Imam an-Nawawi duk duniya duk wanda yake ɗalibin ilimi a gidan karatu ya san waye Imam an-Nawawi a gidan wato ainihin hadisi. To gashi nan abin da ya faɗa, Imam an-Nawawi yake cewa qala Imam Abu Abdurrahman Abdullah bin Mubarak, ya ce ya faɗa, ya ce Abu Abdurrahman Abdullah bin Mubarak ya faɗa cewa radiyallahu anhu fima warada min misli haza mimma zaharahu takfiri ashabil ma'asi, daga cikin abin da ya gangaro da shi na misalin wannan na wato ainihin bayyanawa akan kafirta waɗanda suka sa'a ma Allah, anna zalika ala jihati tagliz, wannan an yi shi ne akan fuska wato ainihin na me na kausasa harshe, wa zajr anhu, da kuma wato ainihin tsawatawa, ba wai ana nufin kafiri ba ne. Ka je ka duba sharhin Nawawi na wato ainihin Sharhin Muslim, wato ainihin mujallad na 1 shafi na wato ainihin 3 zuwa na 9. To sannan gashi nan ya faɗa cewa amma ma warada fi hadisi Abu Hurairah min qawlihi sallallahu alaihi wasallam, amma hadisin da ya gangaro daga Abu Hurairah daga cikin maganansa ya ce fa huwa fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, wannan hadisin da ya ce yana cikin wuta yana mai dawwama. Faqad qala Hafiz bin Hajar, babban malamin hadisin nan mai Fathul Bari Hafiz bin Hajar ya faɗa yake cewa qad tamassaka bihil mu'tazila wa ghairihim mimma qala, wato mu'tazilawa sun riƙe wannan hadisin da ƙarfi da wa'inda suke ba masu ba da makamantansu, suka ce bi takhlid ashabil ma'asi fi nari, su kuma suka riƙe wannan hadisin dan kafirta dan dawwamar da wa'inda suka sa'a ma Allah a cikin wutan wato ainihin jahannam. Ma'ana duk wanda ya zina kaga zai dawwama a wuta a cikin wato fahimtan wato ainihin mu'tazilawa. Sannan sai ya faɗa wa ajaba Ahlus sunna an zalika bi ajwiba, sannan Ahlus sunna sun ba da amsa akan wa'innan hadisan da wasu amshoshi kamar haka. Minha tawhimu hazihi ziyada, shine wahamin da mutane suka samu akan ƙarin da aka yi a wannan hadisin. Qala Tirmizi, Imam Tirmizi ya faɗa ba'da an akhrajahu, bayan ya fitar da wannan hadisin, rawahu Muhammad bin Ajlan min Ajlan an Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira falam yadhkur khalidan mukhallidan, aka ce a cikin hadisin babu khalidan mukhallidan. Wa kaza rawahu Abu Zinad An al-A'raj an Abi Huraira yashiru ila riwayat al-bab. Haka nan ma shi ma wannan yana nuni zuwa ga ruwayan babin. Wa huwa asahu li anna riwayat qad sahha an ahli tauhidi, cewa abin da ruwaya ɗauka ta tabbata saboda masu tauhidi yu'azzibuna, za a musu azaba, summa yukhrijuna minha wa la yakhluduna. Aka ce wa'inda ma abota tauhidi wanda suka bi shari'ar annabi amma suka samu tangarda a wasu gurare, suka saba ma Allah, za a musu azaba amma ba za su dawama a wuta ba. Wa ajaba ghairihi bi hamli zalika ala man istahallahu, amma suka ba da ansa akan cewa wanda ya halatta haka, fa innahu yasiru bi istihlalihi kafiran, wanda ya halatta ya kashe ka samu damuwa ka kashe kanka. To duk wanda ya halatta haka da sunan ya halatta ya kashe kansa dan damuwa ya same shi ko wani makamancin haka, abu makamancin haka, ya halatta haka, to wannan yana iya zama kafiri. Wal kafiru mukhallidun bila raibin, sannan shi kafiri zai dawwama a cikin wuta babu kokonto. To saboda haka duk wanda ya halatta dan abin da Allah ya haram ya bai halatta ba ka halatta shi, yana sa ka zama kafiri. To saboda haka wannan shi sai ya ce waqila warada murij zajri wa taghliz, abin da ya gangaro na wato ainihin tsawatarwa da kausasa harshe, wa haqiqatuhu ghairu murada, abin da yake na haƙiƙani ba abin da ake nufi ba ne. Wakila wasu suka ce alma'ana anna haza jazaohu, aka ce sakamakon shi wanda ya aikata wannan aikin ne, lakin qad takarrama Allahu 'ala al-muwahhidina fa akhrajahum minan nar, sai dai bi tauhidihim. Allah madaukakin sarki zai karama ga masu imani, masu tauhidi, ko da sun shiga wuta za a fito da su daga cikin wuta saboda tauhidinsu, wanda hakan sun tabbata a cikin hadisai da yawa. Wakila wasu kuma suka ce a taqdiru mukhallidan, wato ainihin takadirin da aka ce mukhalladan fiha, wato mai dawwama ne a ciki ila an yasha Allahu, ma'ana ana nufin zai dawwama a wutan har zuwa lokacin da Allah ya ga daman fito da shi, amma ba irin dawwama irin na kafirai ba. Wasu suka ce abin da hadisin ke nufi kenan. Wakila wasu kuma suka ce wal murad bil khulud tulul mudda la haqiqatal dawam. Wasu suka ce abin da ake nufi da wato ainihin dawwama shine tsawon abin da aka sa musu, ba wai ana nufin hakikanin dawwama ne za su yi autan ba. Ka annahu yaqulu bi yakhludu muddata muayyana, sannan aka ce wai zai dawwama ne lokacin da aka ayyana. Duk wanda ya je duba Fathul Bari, wato ainihin juz'i na 3, wato ainihin shafi na 200 da wato ainihin 69, zai samu wannan bayanan. To saboda haka mutane su daina gaggawan ba da fatawa ko ba da amsa akan irin wa'annan matsalolin. In ba haka ba matsalar za ta komo kanka. Qultu, bi littafin nan ya faɗa yake cewa ala haza fa sawaba anna qatil nafsuhu fasiqun wa laysa bikafir. Abin da yake daidai ce wanda ya kashe kansa ba kafiri ba ne, fasiki ne. Wa annahu yusalli alaihi, sannan za a yi masa mene? Sannan za a yi masa sallah. Wa dalilu zalika ma rawahu Muslim, abin da yaso na dalilin haka wanda hadisin ba sai mun kawo wato ainihin larabcin ba, wanda Muslim ya rawaito daga Jabir, aka ce Tufail dan Amuru sun yi tafiya da wani mutum, suka yi hijira zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana nan ana nan sai mutumin nan ya samu wani rauni, yana samun rauni sai ya kashe kansa. Da ya kashe kansa sai ya mutu. Da ya mutu shikenan mutumin nan sai wato ainihin sai shi Amuru, wato ainihin ibni, wato ainihin wato shi Tufail bin Amuru shine sai ya wato ainihin yi mafarkin wannan mutumin. Gashi nan fa ya gan shi a cikin ni'ima da samun rahamar Allah, amma sai dai hannunsa a guntule, dan a nan ne ya samu raunin ya kashe kansa. To wannan dan ya cire hannun ne baki ya cire inda yake mushi ciwo. To a nan wajen abin da wato malamai suka wato shine sai je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da ya je samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi wannan bayani, ya ce na gan shi a cikin ni'ima, ya ce na tambaye shi ma, ya ce ma Allah ya masa rahama, ya ce to ya na ga hannunka cikin wannan yanayi? Yace Allah ya ce ba zai gyara min ba saboda abin da na yi na wato ainihin ƙoƙarin kashe kaina wajen sara hannuna na wato ainihin matsalar na samu, Allah ya ce ba zan gyara maka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin wannan magana sai annabi ya daga hannu, annabi ya ce Allahumma wal yadayhi faghfirhu, Allah hadda hannun nasa ma ka gafarta masa. To wannan ya tabbata cewa ashe wanda ya kashe kanshi ba kafi ba ne, tunda gashi wannan ya kashe kanshi ya kuma tsinci kanshi alamar Allah, amma sai dai Allah ya masa hukuba ta dalilin wato ainihin wannan hannun nashi. Sannan Nawawi ya sake yin magana ya ce amma ahkamul hadisi fa fihi hujjatun liqa'idatin azima li ahli sunna. Wannan hukuncin na hadisi ya zama hujja ne ga ka'ida ta ahli sunna, anna man qatala nafsahu, cewa duk wanda ya kashe kanshi aw ta gaba ma'asiya ko ya hau zunubi gairaha wa mata min gairi tauba, ya mutu kuma ba tare da yayi tuba ba, falaysa bi kafirin. Mala ya ce ai ba kafiri ba ne, wala yaqta'u lahu bin nar, ba za a mishi hukunci da wuta ba.
Bal huwa fi hukmil mashi'a, nan za a ce yana cikin ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Ma'ana in sha'a azaba wa in sha'a ghafara, yana wajen Allah, in Allah ya ga dama ya mishi azaba, in Allah ya ga dama ya mishi me, ya mishi rahama. To don haka abin da mutane suke yi na hukunce hukunce, su riƙa bibiyan malamai. Shi yasa mai ahali yake cewa wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa tambayan malamai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. To wannan shine bayanan da malamai suka yi. Yace wa qad taqaddama bayanul qa'ida wa taqriraha, qa'idan ya gabata da kuma tabbatuwa abun akan haka. To saboda haka wannan shine wannan abin da malamai suka faɗa akan wannan bayanin, wanda bayanan ga sunan wato ainihin Nawawi ya sake sakin bayani, a wato ainihin yake cewa dalilin wato fi hazal hadisi liman yaqulu dalilun fi hazal hadisi dalilun liman yaqulu la yusalli ala qatil nafsin li asyani, wanda wa cikin wannan hadisin wato ainihin dalili ne akan cewa ba za a yi sallah akan wanda ya kashe kansa ba saboda sabon Allah da ya yi. Wa haza mazhabu Umar bin Abdul Aziz wal Auza'i, wannan shine mazhabar Umar dan Abdul Aziz da Auza'i. Kuma Hassan wa qala Hasan an-Nakhai wa Qatada wa Malik wa Abu Hanifa wa Shafi'i wa jamaahirul ulama, wa'annan manyan malamai da sauran manyan malamai sun tafi akan cewa yusalli alaihi, wanda ya kashe kanshi zai masa sallah. Wa ajabu an hadha hadisi bi anna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yusalli alaihi bi nafsihi zajiran lin nasi. A wancan hadisin wanda wato ainihin aka ruwaito aka ce wani mutum ya kashe kanshi, aka zo waje, aka zo aka kawo manzon Allah ya masa sallah, annabi ya ce ba zai masa sallah ba. Amma daga ƙarshe annabi sai ya umarni masa habbansa su masa sallah. To kaga kenan annabi nan ya ƙi yin sallah ne saboda tsawatarwa ga mutane akan cewa bai kamata suna kashe kansu ba. Dan Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Allah ya ce kar ku kashe kawunanku, Allah mai jin kai ne a gare ku. Sannan Allah ya ce wala tulqu aydikum ila tahlukati, kar ku je kanku cikin halaka. Wannan shine bayanan malamai akan haka, akan cewa za a yi masa sallah. Sai dai wasu malamai sun tafi akan cewa bai kamata wato ainihin limamin gari ya masa sallah ba, a samu wasu mutane su masa sallah domin ya zamanto izina ga sauran na baya, amma lalle lalle ba kafiri ba ne. Saboda haka babu wani bayani kamar yadda na faɗa, wa'is suna ga sun ɗauko wannan hadisin suna hujja da shi. Wannan hadisin da Abu Hurairah yake cewa, wanda Abu Hurairah ya rawaito cewa duk wanda ya kashe kanshi da kaza da kaza da kaza zai dawoma wuta. Wani na ji yana cewa har adda dawama fa a ciki. To a nan gashi a ruwayan ga bayanai an ce na farko dai an ce babu wannan khalidan mukhallidan. Sannan na biyu wasu malamai sun fassara hadisi suka ce ba ana nufin dawwama ba ne na hakika, dawwama ne na wato ainihin me, na wannan lokaci, Allah kuma zai fito da shi. To saboda haka wannan shine bayani. Da fatan mutane za su wato ainihin kula, su wato ainihin daina shishigi a cikin al'amarin addini, su riƙa barin mu malamai suna wato ainihin yin hukunci. Wato wannan shine ƙarshen bayani na. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana gafara, Allah ya mana wato ainihin ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya gafarta mana mu da baki ɗaya. A nan zan tsaya insha Allah ta'ala. Da haka nake cewa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.